KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masha Allahu. Jama'a masu kallon mu sauraron mu, kamar da kuke gani dai, alhamdulillah, a yau a ci gaban zagayen da muke cikin jihar nan domin ganin ido da al'amuran ke wakana da kuma kawo bayanai dangane da irin al'amuran alfanu da kuma ci gaban nasarorin da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya kawo a jihar nan cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ke jagoranci a wannan jihar. Yau mun kawo ziyara ne a garin Kangiwa, inda ke nan ne hedkwatar ƙaramar hukumar ta Arewa, inda insha Allah za mu samu zantawa da shugabanni, musamman dai na ƙungiyar direbobi, duba da cewa akwai wani babban al'amari da ya faru dangane da sha'anin titin Kangiwa, wato daga birnin Kebbi zuwa Kangiwa, inda titi ya yanke wani ƙauye da ake kira Babban Dutse. Sai gashi mai girma gwamna ya gyara aikin nan kai tsaye, kamar dai wato wanda bai san titin ya lalace ba ma ya gane cewa titin ya lalace. Baya da kuma sai gashi har ila kan wannan babban titin wanda suke ana wani aiki na gyaran titin taso tun daga Argungu ya biyo Kangiwa har ya zace zuwa garin Kamba. A taƙaice dai, ni Suleiman Bakogoi tare da kuma aiki na muke cewa ku biyo mu a hankali domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan ziyarar da muka kai garin Kangiwa.
Sunana Alhaji Lawali Dandare Kangiwa, chairman, deputy chairman NURTW Kebbi State.
Hanya na daga cikin abubuwan da ke ba ƙungiyar jari na tafiyar da shi yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Mun fito daga birnin Kebbi. Cin gwamnatin tarayya.
Gaskiya ne.
Kila an yi shekaru ana Za ka ce dangane da wannan?
Gaskiya ne. To, hanya wannan lokaci da aka yi ta, bayan an yi ta ta samu matsaloli ɗaya zuwa biyu, wanda yake baya 'yan watanni da suka wuce ko bara zan ce, an samu matsala ta yankewar hanya. Ko mai girma gwamna kai tsaye ya ɗauki kwangila ya bayar aka gyara wannan hanya. An rufe wannan wuri, kuma shekara ta sake dawowa muka wayi damana kai tsaye kuma hanya ta sake yankewa a garin Babban Dutse. Babban Dutse ɗin nan kuma wuri na mai haɗari wanda yake ba ƙaramin zaizayar ƙasa a wajen nan ba. Kuma an ɗauki mataki kamar majigi nan kai tsaye aka gyara wannan hanya. Baya daga haka, lokacin dai mai girma gwamna, sannan yanzu an ba da kwangila hanyar nan daga Argungu zuwa Kangiwa, an ba da kwangila hanyar nan daga Kangiwa zuwa Kamba. Kaga wayannan ba ƙananan kuɗi ba ne. An kashe kuɗi an ba da kwangilar hanyar nan, ba a san abin da zai biyo baya ba.
Alhaji, an mun dubi tashar nan, ya kamata a ce an zamanantar da shi kamar yadda aka zamanantar da na cikin garin Birnin Kebbi. Ban sani ba ko kana son kai kira ga gwamnatin jiha da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi a yi muku wannan.
To, a hakikanin gaskiya ka ambato babban abu ga sha'anin tuƙi ko sha'anin aikin direbobi wanda ya shafi hanya ko tasha. Yanzu nan dai Afirka samun tasha a ce irin ta Birnin Kebbi, to a hakikanin gaskiya akwai wahala, babu irinta, wanda yake mai girma gwamna ya wannan tasha. Baya daga haka, na san su ma ƙananan hukumomi irin nan kamar Arewa Local Government, don na taɓa riƙe wanga branch ɗin, yanzu na koma ina jiha, ina mataimakin chairman na state, ita ma ba a bar su baya ba. Insha Allahu na san akwai wannan issue na gyaran tasha.
Wace fa'ida za a samu a gyara wannan tasha?
A'a, magana fa'ida ai ba kaɗan na ba. Ai shi sha'ani in ya zamanto abu yana da kyau, an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Duk abin da a gyararre a tsaftace, to ko shi kana ganin kai kanka kana ganin jama'a suna roshin suna zakkuwa wurin nan, za a samu ci gaba ƙwarai ba kaɗan ba.
Ƙungiyar ku ta Guminka, wata NURTW, na da mabiya sosai. Kuma nan da shekaru 2 muna tunanin za a sake zuwa a gwada sa'a. Wani kira ke gare ka ga sauran membobi?
To, shi sha'ani na irin aiki irin na ƙungiya ko zaɓe na ƙungiya yana da tsari, don ƙungiyar tana da constitution. Constitution shi ne aka bi. Yanzu ni kaga ai ina son branch ɗin, amma na shekara 8, kaga dole ga wani sabon ciyaman nan dama da ni shine ciyaman.
Abin da nake kamar gwamnatin jiha da shi za a shiga zaɓe.
Gwamnatin jiha, a ai ita ƙungiyar NURTW ta Kebbi State Local Government 21 ɗin nan, muna da branch kusan 73 ko da huɗu. Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da mazanmu da matanmu gurungum. Abinda ake cewa shahe zane sat haka za a yi, babu wani bare wanda za a bar wata ƙuri'a daban wadda ba mai girma gwamna za a kaɗa mai ita ba.
Akwai wani abin da aka shiga na daga yatsa biyu.
Kuma ga ku kusan kun kai kusan ku shida. Sai na ga yatsotsin ku kamar duka ƙasa suke.
A yatsotsin mu sama suke.
Ana tare ke.
Insha Allahu, insha Allahu.
Amma dai kuna kira a gyara wannan wuri.
Za a gyara insha Allahu. Mai girma gwamna kuma mun san zai yi.
Ka ji irin bayanin da shi mataimakin ka, wani godiya za ka yi?
A mai gidana na ba mataimakin na ba.
Wani godiya?
Don shi an deputy Na jiha gaba ɗaya.
Na jiha.
Kaga ni a matsaya ta na chairman na local, kaga shi an mai gidana.
Wani godiya za ka yi?
To za mu yi godiya ga gwamnati akan yin wa'anga ayyuka ne na alheri wanda yake ko ina da ko ina. Mu dai union ban ce ma wani abu ba, ban ce ma wani bai maka magana akan wani shiya ko wani abu. Mu dai union gaba ɗaya dole mu gode ma gwamna saboda ya gyara mana hanyar gad da ya yi ta Birnin Kebbi da ta garin ya gyara, babu wani abu. Kuma wanga gyaran da an kai na shekaran jiya ga ko kwana nawa ba a yi ba an gyara shi. Kaga dole mu gode ma gwamna.
Gaskiya ne.
Eh, kun ba mu da wata jam'iyya an ba ta gwamna ba.
Kuna nan.
Muna nan tsintsan mu two time.
To masha To yanzu chairman.
Two time. Sannan magana wagga hanya, wagga wanga rami da kai, mu yi magana da chairman na local mu yi magana da chairman mu na local mu, ya mana alƙawarin zai mana gyaran wurin.
Chairman na local
Eh, ni na yi magana da shi. Eh, na kuma gwada mai wurin ga na mishi bayani.
A taƙaice dai kana yi masu mabiyanka albishir da cewa za a gyara.
Za a gyara ta. Eh, za a gyara ta da Ubangiji za a gyara don mu yi magana da shi.
To wani kira ke gare ka ga su direbobi su yi amfani da wannan wurare da ake gyarawa cikin tsanaki domin amfani a daɗe ana yi?
Eh, gaskiya na direbobi za mu kira gare su, kowa shi biya a hankali, kowa shi bi tuƙi a hankali, ai tuƙi da hattara, saboda ita lalura ta hanya to ba ka yana da ita ba. To haka in ka zo ga hanya ka tsaya a hankali ka kai tukin ka. Shi a kiran da kai.
Sunana Alhaji Lawali Amita kan Giwa.
To Amita, kana shugabancin masu manyan motoci.
Trailer Gaskiya ne.
Mahi yawanci a zaizayar hanyar da duk gwamnati ta gyara ana samu yana faruwa ne sakamakon babban lodin da manyan motoci ke yi. Wani kira ke gare ka gare su?
Muna kira ga direbobinmu waɗanda da ɗaukan kaya, muna jan kunnen su game da irin waɗannan matsaloli na akan hanyoyi. Gwamnati na ƙoƙarin ta tana gyara mana hanyoyi, amma direbobi suna ƙoƙarin ɓata ta. Har koyo shi ala kulli halin muna kiran su, muna jan kunnen su, muna mitin da su akan wannan matsalar. Kuma gwagwaron hali in Allah ya so kuma an takaita yin waɗannan abubuwan. Kuma alhamdulillahi mun gode ma Allah da Allah ya kawo mana wanga gwamna, domin gwamnan ga mai jin kukan mu na mai tausayin talakawa, don duk abin da baka yi tsammani ba ko mun ka kira gwagwaron hali mun ka ta mun faɗa ma jiha, jiha tana ƙoƙarin ta ta iske gwamnati ta faɗa mata kuma ai muna biyan buƙata.
To yaya haɗin kai tsakanin ku da ƙungiyar tirela da
A tsakanin mu da Union Trailer Branch and Bus Service, ai uwa guda uba guda ake, babu wani bambanci. Domin gwagwaron hali in Allah ya so sama mu dai tun tashin mu ko da mun ka tashi mu iske ubannan mu waɗanda su ubannan mu ga wanga ƙungiya, kuma Allah ya kaddari sun ka taho sun ka lura mu ga jagorancin ƙungiyar nan, kuma muka ga tahiya daidai yadda ya kamata. Duk abin da ya kamata da suka ba mu umarni akan shi muka yi. Kuma gwagwaron hali Allah ya so ba mu taɓa samun wata matsala tsakanin mu, kuma duk abin da sun ka ce mu yi game da gwamnati, in dai abin da ya shafi gwamnati na, to shi muka yi. Da mu da 'ya'yan ƙungiya ɗin nan kuma muna bin gwamnatin nan sau da ƙawahu, babu gudu babu ja da baya. Gwargwadon hali yadda gwamnati mu za mu saka mai da alheri sai mu yi tuta in Allah ya so, in dai muna da rai da lafiya. Abinda mun ka roƙo dai Allah ya kai mu ranar zaɓe.
Amin.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu sauraron mu, kun da ta kai kenan cikin wannan ziyarar mu kai a garin ko kuma yankin karamar hukumar ta Arewa, in ka dibo ayyukan da ke wakana na ci gaban al'umma. Fatan mu da kulli halin shi ga samu biyan buƙata, kana kuma ita gwamnati take ayyukan alheri zuwa ga al'umma. Allah ya kara mata ƙwarin gwiwa da kuma ba mu zaman lafiya da cigaban arzuka. Mu kuma talakawa Allah ya ba iko musu da'a da biyayya. Yanzu kan a madadin dukkanin abokan aiki na, kama tun daga mai ɗaukar mana hoto wato Muhammad Bello Dalton, da kuma abokin aiki na Muhammad Suleiman Rambo, da kuma dukkan ƙarshen jagorancin babban manajan mu Alhaji Hayya B Abubakar. Ni Suleiman Bako Bai ke cewa da ku ma'asalam, mu haɗu a gaba da alheri.
Kirki ne kowa yana faɗa mun gamsu ka dawo.
Nasir ya cika alkawari.
Wurin Gwandu, Kebbi sabuwa.
Ƙauye da gari, kai fice ɗaki da waje.
Kebbi sabuwa.
Bangon sukari, Kebbi zan ruga a guje.
Kebbi sabuwa.
Da abin.